وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 28 ga watan 6, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 30 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya. Ina za mu ci gaba da karatu littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka wafaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa. Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ban manta ba, mun kammala makama ta 31, za mu tashi makama ta 32, sai dai mun fara ta insha Allah kuma za mu dawo farkonta domin lura da yanayin ɗaukar da ta gabata. Al-maqamatu saniyatu was-salasuna at-taibiyya. Maqama ta 32 ana jingina ta zuwa garin Ɗaiba. Ko dole an ce yana wani lokaci ibara da akhbara ko haka ko haddasa, amma dai tanwi'i na kawai saboda sanya nishaɗi da kuma mu'amala da lafuzza daban-daban saboda tsoron ƙosawa a ji kalma guda kawai ake ji. Qala ajma'tu hina qadaytu manasik al-hajji wa aqamtu wadha'if al-ajji was-sajji an aqsida Tayba. Azamtu, na daura anniya, na yi niyya mai ƙarfi, an aqsida, cewa lallai zan nufi Ɗaiba ta garin Madina. Ba'da ai hina qadaytu manasik al-hajji, lokacin da ni kammala ibadodi na aikin hajji. Wa aqamtu kuma ni aikata, shine tsayar da wadha'ifa, ayyuka ibadodi da aka yi na al'ajji, talbiya, daga sauti, wasajji da zub da jini, wato ya yanke hadaya tai. Don haka sai ya nufi ziyarar Madina ma'a rufqatin, tare da jama'a abokai ayari, min Bani Shaiba, waɗanda yake ana jingina su zuwa ga watun ƙabilar Banu Shaiba, wanda yake mutum na daga cikin Qurayshawa, Shaiba ibn Usman ibn Talha ko ibn Talha. Li azura, domin in ziyarci kabarin Nabiyil Mustafa, kabarin Annabi alaihi salatu wassalam. Wa akhruja, kuma in fita, min qabili, daga jihar man hajji, wanda yake yayi aikin hajji, wa jafa, sannan yayi jafa'i, wato ya kammala aikin hajji amma wato bai ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam ba, tare da ana maganganu game da hadisin cewa man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Fa urjifa, sai aka kwarmata, wato wal murjifuna fil Madina, aka kama kururuta ana yayatawa, bi annal masalika, cewa to hanyoyin da ake bi dai a je Madina, shaghira, yaƙi suke, wato bakin su buɗe yake, babu tsaro, babu tsaro. Ana cewa baldatun shagiratun idan gari ya wace babu mutane ciki ne kuma babu tsaro, to sai a ce baldatun shagira. Wa arabal haramaini, sanan Larabawan Makka da Madina, mutashajira, suna husuma, suna hitina tsakanin su, wai har abin ya kai su ga yaƙi. Kaga idan ana yaƙe yaƙe to dole na sai an ji tsoron tafiye tafiye. Fahirtu baina ishfaqin yusabbituni. Fahirtu, sai ni dimauce, hara yahiru, sai ni dimauce, baina ishfaqin, tsakanin tsoro, yusabbituni, da ke daddalar da ni, ya danhware ni, hana min tafiya. Walau aradul khuruja la adu lahu udda walakin kariha Allahum bi'atahum fasabbatahum, sai zauna shi sun. Wa ashwaqin, da kuma bege, tsananin kwaɗayi na ziyarar Annabi alaihi salatu wassalam, tuna shiɗu ni da ke sanya ni nishaɗi. Su Aminu Shankiti da sauran magabata sun yi ta tarewa Madina saboda alkhairi da albarka da a ciki. Kana maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai al-anwar ar-rabbaniya su yi ta zuba, kana ta samun alkhairuka. Haka ɗaliban da ke karatu Madina zaka same su ko suna cikin masallacin Annabi suna ta daddaka karatun su. Allah ka azurta mu ziyara ta yi lokaci bayan lokaci. Ila an ulqiya fi ru'il istislam, ina nan tsakanin tsoro wanda ke hana min tafiya da kuma tsananin kwaɗayi mai sanya min nishaɗin tafiya, har aka jefa yin yanki akan tafiyan nan fi ru'i, cikin zuciyata. Wa taghlibu ziyarati qabrihi alaihi salam, da kuma rinjayar dai ziyara kabari ne, amincin Allah ya tabbata gare shi. Fa a'tamtu alqu'uda, don haka sai ni zabi alqu'uda, raƙumi wanda yake ya isa a haushi, ni zabi karfa karfa. Wa adartu, ni shirin, al'uddata, shiri na tafiya. Wa sirtu, ni tafiyar ruf'ata, tare da jama'an nan ta abokaina, la nalwi, ba mu karkata, ala urjatin, bisa ga tsayi wani wuri don hutawa. Wala nani, ba mu yin rauni, wala taniya fi zikiri fi ta'wibin, cikin tafiyar rana, wala duljatin, ba ko tafiyar dare ba, dare da rana tafiya kai muke.
Hatta wafaina, har muka zai kema bani harbin, kabilar da ake cin Banu Harbin, wa qad abu, alhali sun dawo, min harbin, daga yaki, qariba jinasi. Wafaina bani harbin wa qad abu min harbin. Fa azma'na, sai muka yi yanke, muka daura anne an nuqaddiya, ya kamata mu ida ƙari dhillal yawmi, tsawon yinin wannan wuri, shine inuwar yini, fi hillati, cikin shiyar alqawmi, mutanen nan. Wa bainama ana nan, nahnu mu natakhayyaru, muna zaɓin almunakha, magurhana, ina addidi mu fakin, wa narudu, muna je wayar alwurda, matuzgi, annuqa, farantacce, inda za mu samu ruwan da za mu sha ko mu huta mu yi wanka. Idh ra'aynahum, sai muka ga mutanen gawa na Banu Harbin sun dawo daga yaƙi, amma sai muka gane su, muka cinkaye su, yarkuduna, suna suka, ka annahum, ka ce su, ila nusubin yufidun, suna gaggana zuwa ga gumki, wani abin bauta, kamar dai al'umma musulmi na zuwa juma'a. Farabanan siyaluhum, kwalalar su zuwa ga inda sun kata sama, sai jifa mu cikin kokwanto. Muka ce waɗanga mutane wani irin abu na adda muhimmanci a ce an dawo daga yaƙi kuma za a kuma ta inda yake. Wasu alna, sai muka yi tambayar ma baluhum, menene halin su, wai mi ya sami waɗannan mutane, mallazi asabahu? Faqila, sai aka ce qad hadara nadiyahum faqihul arabi, masani fiqhul larabawa shine ya halarto mu majalisar su. Fa ihra'uhum, gaggawarsu, li hadha sababi, saboda halartuwa tina. Fa qultu li rufqati, sai nace ma abokaina, inji al-Haris ibn Hammam, nace gare su: ala nashhadu majma' al-hayy, shin ba mu ko halartar matattarar waɗanga mutane inda sun ka tasamma? Da istifhami, amma nuhin tafiya, wai bai dace mu, wai ba mu ko tahiya wuri kaza, ma'ana mu tahi wuri kaza. Ai ana yi ne ko nan da Hausa mun saba da sauransu. Wani wai bai dace mu tahi gidan can ba, ko mu tahi wajen wa'azin can? Tambaya da sigar tambaya, amma ina nufin mu je wuri. Linatabayyana, domin mu sanu ar-rushd da shari'a, min al-ghayy, daga bata, wai mu gano haƙiƙanin abin da ake magana. Faqalu, sai suka ce: laqad asma'ta id da'auta, lalle wallahi ka jiyar, ma'ana mun karɓa wannan maganar taka, id da'auta, sa'ad da ka kiraye mu, ai asma'tana id da'autana, ka jiyar shi mu sa'ad da ka kiraye mu. Wa nasahta wa ma alawta, kai nasiha baka takaita ba. Haka ake son mutum da ya ga abin da adda muhimmanci ya ce aje ai. Summa nahaduna, mun ka zabura, nattabi'ul hadiya, muna bin jagoran mu. Dole na idan za a yi tafiya a sa wanda yake ya san hanya daga cikin ku, in babu sai a samu wanda ya san wuri, sai a ce do Allah wane ka gwada mana wuri. Wa na ummun nadiya, muna nufin majalisar nan, hatta idza azlalna alaihi, sai da muka kusaci wannan wurin, wastashrafna, muka jewayar da idanunmu ga alfaqiha, masani fiqihun nan, almanhuda ilaihi, wanda ake zabura zuwa gare shi. Alfaitu Aba Zaidin dhashuqari wal buqari, sai ni same shi, ashe Abu Zaidi na ma'abuci ƙaryayyaki, ba ni da ƙarya ba, daban-daban, ashuqar da albuqar kasuradin, duk dai alkazib, ƙarya. Wal fawaqiri, ma'abuci musiba mai fitar da ƙasan bai, idan ya musibce samu sa'a to zai wa mutum wasan da sai ya koma kila bara. Wal fiqari, kuma ma'abuci hikimomi da zantukka waɗanda yake suna da saja'i in nasiri na, kuma suna da kafiya in waƙoƙi na, jam'u fiqra. Wa qad itamma, kuma yayi rawani, amma alqafda'a lahu, ya dan sako ya zazzalo gehen rawanin nashi jihar hauni, gehen kunnen hauni. Washtamala, kuma yayi lullubi, yayi lage as-sama a kurman lage, wato kamar ya lulluba ba tare da ya rata ya hidda hannuwa ba. Wa qa'ada, ya zauna, al-qurfu sa tsugunne, kariba lakinnani mudlam azalmin man idha qa'iman tashar. Ga dan rawani na yi, ga dan lullubi na yi, saboda in kai irin wannan kurman lagin ba kowa sa ka gane ka ba, ya dan azo kil har saman kai, to kaga ga dan rawani ne ya lulluɓe, kuma ya zauna tsugunne, don in ya ji ket kaga ya zabura shi tsohon. Wa ayanul hayy, ke bantaccin mutane na musamman, ainu ainu, kamar kwamishinoni, in kuma taro na wanda za a yi Abuja a ce gwamnoni na alhayyi, kabilar Banu Harbin, muhtaffuna, su suka fara cycle na farko bihi gare shi, suna a keɓance. Zaka samu idan ana taro, zaka samu akwai wanda a haya table, sannan daga baya a ce akwai ga sauran kujerun roba can aji. Wa atlaluhum, su ko garwaye jama'ar su, multaffuna alaihi, suna wanda suka biyo bayan wancan keɓantaccen, sun lulluɓe shi. Wa hawa ya ƙulu, abin da wannan mutumin ke cewa: saluni anil mu'dilati, ku tambaye ni game da matsaloli masu ginduwa, masu wahala, kada ku tambayan abin da adda sauƙi. Idan aka yi fatawa sai ya ce aka yi ta inda ƙananan zauruka, amma mai gajisuwa to ita yake ake bi da ita. An ce akwai wata matsala da ta shama liman Shehu kai nan, ce yana son in ya tafi Saudiya yana jin labarin Aminu Shankiti, in ya zo ya tambaye shi. Ce da ya zo cikin muqaddimar darasin Aminu Shankiti ya shahi mai matsala ta bai ma san da shi ba. Ya ce wallahi cikin muqaddimar karatu ne bayanin abin da ya wuce da matsala ta. Ni ba gani nan suna fauku, sai kuma inda yake duwaile. Haka ga abubuwan da haka Allah shi ke don shi ake son yawo. Duk abin da kaka ganin kana tare da shi, sai ka ga dan yaro dan cito ya haɗe ka in ka tafi. Na gamu da wani mallami At-Tahir Da kasan kihi na yiro cikin ruwa haka yake cikin ulumul Qur'ani. Ban taɓa ganin iri ne ba. Abdullahi At-Tahir Al-Misri cikin masallacin Makka sama. Mun zauna da farkon dare har sahi. Lallai bai runtsawa. Hamma ɗaya ni gani kuma guda haka muke duk kwanakin da mun kai. Sai sahiya ta waye kuma sai rana ta fito ya tashi ya ci ashruq ya yi sallah sannan ya wuce wata. Yake yake amma ko wahami ban ga yana yi ba. Mutane na zuwa daga ƙasashe daban-daban, duk ƙira'ar da za ka karanta da riwaya da za ka karanta ka karanta. Amma bai da komai gaba ne in ba dan ƙaramin littafi ba kuma na Alƙur'ani na. Amma lallai duk abin da kake zaton wani hankali zai iya ɗauke mutum bai ɗauke mai. Sannan in yana tattaunawa nan kuna kusa gare shi, to sai ka tuna da irin daɗin da aka cewa sahabbai na ji suna majalisar Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin sahur yayi kuma ya sa a kawo abubuwa. Lalle duk abin da ake yi nan ku ci kowa ya ƙare, amma baki ne dan ɗauki inabi ya sha ruwa kuma shikenan ya samu. Haka yake. Abin saboda annur da a ciki. To haka nan sai ha gani sai ni kama jin kamar dai mutum bai san kalma ko guda cikin ilimi, amma haka ake tare da shi har Allah. To in mutum na yawatawa yana ganin dai aji ajin Allah. Yace saluni anil mu'dilati, ku tambaye ni game da mas'aloli amma fa masu wahala. Wastawdihu, ku bi a fitar da wato almushkilat, abubuwan da ake rikitarwa a fitar da su su zan wadiha gahili minni daga gare ni. Fa wallazi fatara as-samaa wa 'allama adama al-asma'a inni la faqihu al-arabi al-arba wa a'lamu man tahta al-jarba. Ce na rance da wanda ya kage sammai, alif ta jinsi ta as-samaa, wa 'allama adama al-asma'a kuma ya sanar da Adamu sunan nakin abubuwan ambato duka. Inni la faqihul arabi al-arba, inni ne masani fiqhul larabawa farantaci, al-arabul arba farantacin larabawa. Wa a'lamu man tahta al-jarba, kuma ni ne mafi ilimin duk waɗanda a ƙarƙashin mai ƙazuwa sama taurari gare ta, sai ya kwatanta su da ƙazuwa gare ta. Duk wanda a ƙarƙashin sama, wato wanda a saman ƙasa kenan, ya ce na shi ilimi. Akwai cika baki. Fasama da lahu fatan insha'i na kan da shi din da mutum na da abin yayi girma. Fasama da lahu fatan fatiqul lisani, saurayi mai kaifin halshe mai fasaha ta halshe sai ya nuho shi. Jariyu aljanani, mai kaifin yajin zuciya mai juriya wanda yake bai da fargaba yana iya dun har kowa. Wa qala, sai ya ce to shikenan ka gitta kanka, inni hadartu fuqaha ad-dunya, ni ko na halarci duk fuqaha masana fiqhun duniya. Hattan takhaltu, sai da ni tankade, shine muka yi can bil munkhal, bil munkhuli, ana cewa munkhul, nakhaltuhu bil munkhul. To shine shazzal muduq wa musqudun wa mukhulatun wa murhunun munsulun wal ati min nakhala, nakhaltuhu bil minkhal ko bil munkhul in ana so. Nakhaltu ni tankade mi'ata futiya, fatawoyi guda 100 minhum daga gare su, na zaɓi wasu fatawoyi guda 100 daga cikin abubuwan da ake ta gittawa ga masana fiqh na duniya, waɗanda in dai malami kake to yanzu zaka ansa su. Fa in kunta, in ko ka kasance min man yargabu, daga cikin waɗanda ke kyamata an banati gairin, daga jingina ƴaƴan wani ga kai ne, ma'ana bai sun ƙarya. To wa yargabu kuma yana kwaɗayi minna gare mu fi mairin ga kome, yana son mu bashi abinci, wa namiru ahlana wa nahfazu akhana. Wa yargabu minna fi mair, kaga ya amfani da ragiba wuri biyu, yarghabu an banati ghair wa yarghabu minna fi. Haka idan ragiba ya ta'adiya da fi, kwaɗayi, ragiba an kyama, man ragiba an sunnati. Yace to in kana biɗar samun wani abu gare mu, shine wai ragabu minna fi mairin, kana son mu baka dan wani kome, dan abinci. Fastami' wa ajib, ka saurari fatawoyin nan da zan yi maka kuma ka karɓa, ka zo da jawabi. Fal ta'ti bil jawab li tuqabala bima yajib, saboda a daurantar da kai a auna ka da abin da ke wajaba gare ka, in girmamawa girmamawa, in wulakantawa wulakantawa. Fa qala Allahu akbar sayabinu al makhbar wa yankashifu al mudmar. Yace Allah shi an mahi girma, yanzu yanzu ko lalle wannan ilimi, wannan sani da wannan jarabawa za ta bayyana. Sannan kuma al mudmar, abin da a ɓoye na rashin sanin haƙiƙani na, yankashifu zai fito ga hili, inkashaf al inkishaf. Fasda'a, don haka ka bayyana suwa bima tu'mar, ga abin da aka umurne ka, aka umurce ka. Qala, ya ce ma taqulu, to ya za a yi kai faqihul arab al arba'i a'lamu man tahta al jarba, me zaka ce fi man tawadda, ga duk wanda ya alwala sun mala masa sai kaddara ta sai shafi zahara na alihi ban takalmi ne. Qala, ya ce in taqaba wudu'uhu bi fi'lihi, shahar ban takalmi na kar alwala. Yace to alwala ta ɓaci saboda tauriya a ciki gaba ɗaya. To anna'alu nan ga azzawjatu, mata tai ake nufi, yayi arwalla ya taɓi mata tai, don hakan ga arwalla ta ɓaci. Sannan za a ji masail saura fiqhiyya na shafi'iyya na, saboda ba shafi'i na akan haka gina. Qala, ya ce fa in tawadda'atu, mutun na ya arwalla summa atka'ahu albardu, sanyi yasa ya jingina. Qala, ya ce yujaddidu alwudu'a min ba'd, ya koma arwalla ya sabunta ta.
Bayan ya jingina ga bango ko jingina ga wani abu. Albardu nan ga annawmu, kwana ya ɗauke shi har jingina. Kaga can ma'ana ta farko sanyi bai walwale arwalla, amma wadda shi ya luro ita aka fatawa akan ta ya walwale mar arwalla ya bata. Kaga shi faqihul arabil arba'ina kenan. Qala ayamsahu almutawaddi'u unsayhi, yanzu idan mutum zai yi arwalla, yana arwalla ne ya samu ya shahi marina nai lun sayini nai. Qala ya ce qarnu diba ilaihi, amma su haka. Kaga ma'ana ta farko ba a so ba, walam yujab alaihi, amma ba wajabta mai ba. To al unsa yana nan ga al uzunani, kaga shaha kunnuwa ayi mun abin gana sunnata. Qala ayajuzu alwudu'u mimma yaqzifuhu as-su'ban, yana halalta mutun shi alwalla da abin da kwamarci ya toho, waƙa ana arwalla da dahin maciji. Qala ya ce wa hal anzafu minhu lil urbani, shin wai akwai abin da ya fi miyan maciji tsarki ga Larabawa? Yace ai su sun an kai sun ai arwalla da su. As-su'ban jam'u su'bin wa huwa masilul wadi, ana nufin gehen rahi. Kaga ruwa na tsarkake, wasu gare su irin su ba su da su abin ga bi abdaha safin. Qala ayustabahu ma'u dariri, yanzu yana ana halalta ruwan makahu? Makahu bai gani, duk abin da ya mallaka bai halalta a taɓa sai da izini ne, saboda bai ganin ka, baka sai ka roƙai. Qala ya ce na'am, ƙwarai, ka lallaba ka doka. Wa yujtanabu, amma hu anisanci ma'ul basir, ruwan mai gani. Ruwan mai gani an baka damar ka zo ka ɗiba, don in bai yadda ba ce ma zai aje. Amma na makahu shari'a ba ta yadda ka taɓa ba, don bai ganin ka, sai ka tambayi. Sai ya halalta ma waɗanda an ka haramta, haramta ma waɗanda an ka halalta. Qala ya ce to abin da ake nufi da ad-dariru harful wadi, gehen rahi. To ya kaga ai halal nago ana ɗiban ruwan gehen rahi. Wal basiru ko alkalbu, ruwan gari kare, shi ko ba mai gani aka ne ba, albasir kare aka ne. Qala ay hillu tadawufu fi rabi'i, yana halalta ay dawafi cikin damana? Kwarai ko. Qala ya ce yukrahu, to amma an kishi, an ki zaka yin dawafi cikin damana lil hadasi shani'i, saboda hadasi mai muni wanda ke faruwa. To at-tadawufu ba dawafi ake nufi ba, at-tagawwud shine bayan gari, war rabi'u ko an-nahru sagiru, karama korama. Ai an hana ko fitsari ayi cikin ruwa, fil ma'id da'im alladhi la yajri, can ga hadisi. Kaga to shi ake nufi ba dawafi ba kenan. Kaga ma'ana ta farko yana halalta, amma abin da ake nufi bai halalta shi ashe. Qala ya ce to yayi ga wata fatawa, ayajibul guslu, wanka na wajaba alaman amna, bisa ga wanda ya fitar da mani? Qala ya ce la, mani hitar mani bai wajabtar da wanka, walau sanna, ko da ya biyon tashi. Amma ana nuhin nazala min wanda ya dunka sauka mina sai kai wanka, to hakan ga ba mani na ba. Wa yuqalu minhu mana wamtan wa amna wamtana, duk bi ma'ana dai nazala minan. Qala fa hal yajibu ala al-junubi ghaslu farwatihi, shin idan mai janaba na saye da rigar fata, shin yana wajaba gare shi yayi wanka, ya wanke ta? Gaslul farwa, rigar da kake saye da ita yana wajaba ka wanke ta mai janaba? Qala ya ce ajal, ƙwarai. Wa gaslu ibrati, in yana riƙe da allura ita ya wanke. Alfarwatu nan ga jildatu ra'si, fata kai, ana wankan janaba babu a wanke kai ba, amma ga ma'ana ta farko ba a wankin tuhayi don ba su janaba. Wal ibratu azmul mirfaq, shi kuma al ibra kashin kusassari na mirfaqi. Qala ayajibu alaihi gaslu sahifati, to in yana da takarda wanke tana wajaba? Qala ya ce na'am, kware ko, ka gasli yadda ka san wajibi na shi wanke shafatihi, li'u ne zahiru shafa, ina wanke ba ciki ba, amma nan wajen ga wajibi na ana wanke. To qala sai ya ce as-sahifatu, abin da ake nufi da as-sahifa nan asirratul wajhi, na ɗaya na ɗayan gana huska, so ake nufi da as-sahifa, kaga wajibi na ai. Qala fa in akhalla bi ghasli fa'si, in ya na ƙasar ta hanyar wanki gatari ne fa, yana riƙe da gatari kuma mai janaba ta kama shi wanke shi fa. Qala ya ce huwa kama law alga ghasl ra'si, kamar bai wanke kai ne na ba, in bai wanke kai ne ba wankan janaba yi. Yace to haka yake in kana da gatari baka wanke shi ba. Alfa'su al'azmu al-mushrifu ala nuqratil qafa, kashi wanda yake ya daga ya cira ta zuwa ga wato rahin kai wanda ta sama na wannan kashin da ya kaga dole mutum ya wanke nan. Qala ya ce to shikenan na ji wagga. Ayajuzul ghuslu fil jirabi, yana halarta mutun shi wanka cikin burga mai? Kala ya ce huwa kal ghusl, yana daidai da yin wanka fil jibabi, cikin alkabu tuhahi, babbar riga kenan. To aljirabu abin da yake nuhi nan ga yin wanka cikin jawful bi'ir, cikin rijiya. Shi ko aljibab ma'ana ta farko aljubba zaka iya aza jam'u jubbatin, amma yana nuhin jam'u aljubbi, wa alqahu fi ghaibati aljubbi, ai kamar rijiya ta wata ga dambo labzi ya canza ya ƙara. Ƙara fa ma taqulu fi man tayammama, mi zaka ci ga wanda ya tayammama sun mar arauda sai cin kai hadama, ganin hadama ga mai tayammama yana walwala arwallah? Bai walwalewa. Qala ya ce ba dala tayammumu, tayammama ta ɓaci, fal yatawadda shi arwallah, ganin tayammama ya walwale mai ita. Ar-rawdu ha huna jam'u rawdatin wa hiya as-subabatu tabqa fil hawdi, kingi na ruwa waɗanda ke saura cikin tafki a same su. Kayi taimama sai ka ga ruwa, ga taimama ta mi ta ɓaci.
Amma ma'ana ta farko da ya ce arwala ta ɓaci akan ta, ba za ka iya fatawa kan haka ba. Amma shi faqihul arabil arba'ina. Qala ayajuzu an yasjuda ar-rajulu fil azrati, yana halarta mutun shi sujuda cikin kashi? Qala ya ce na'am, ƙwarai, amma wal yujanib, ya nisanci al-qazira, ta ƙazanta. Ana sujuda cikin kashi ba a ƙazanta ba, ba zai yi wago. To al-azratu nan fa na uddari, farfajiyar gida aka nuni, yana halarta kai sujuda tsakiyar gidanka. Qala ya ce fal, to kaga kuma tsakiyar gidan naka kaka yadda kai sujuda cikin ƙazanta. Kaga abin. Qala ya ce to fa halahu sujudu alal khilaf, ya samu shi sajada asali al khilaf bisa ga bawan wato kunnin zaitun ko kunnin zaiti, irin kamar kunnuwan gwaiba da makamantansu. Qala la, ya ce bai halarta. Ka san ko don hakukuwa sun haɗe ƙasa ba mai hana masu sajada akan su don ɗahiraina. Yace la wala ala ahadil atraf, ko bai samu shi sajada ba akan guwayu ne da hannuwa ne, kuma ga an umarta duk waɗannan gaɓoɓi a sajada akan su. Su al atraf al mutabadiru ala zihn shi zai tahuwa, amma ba shi ake nufi ba. Yace bai yi akan al khilaf, bai yi ala ahadil atraf. Al khilaf nan ga al kummu, don ya gano al khilaf ba wancan haka nufi ba, shi ai ya halalta. Sai ya ce to bai yin sajada akan al khilaf, hannun riga an hana. Sannan wala ala ahadil atraf, gehin taggo shi ma bai yiwa ka kama gehen taggon ka ce kai tsadin, amma kafafun ka da waɗannan gaɓoɓi a halalta na farko. Qala fa in sajada ala shimalihi, mutun na ya sajada bisa ga arewaci ne, wato ya ba alƙibla bai ya ƙi dibin alƙibla. Qala ya ce la ba'sa bi fi'alihi, babu komai, ba sai ka dibi alƙibla ba. Ashimalu nan ga wajen shimil bargo, to don kashin hida da duma kai sajada kanta, kaga ai bai da komai. Ya an ɗauka na taguwa kuma in sallah ta mahayi shi ma babu komai. Qala fa hal yajuzu as-sujudu ala al-qura'i, yana halalta mutun shi sajada akan kwalci kafat abin ga wato irin nan nage? Qala ya ce na'am, ƙwarai. Kaga ba a yi ƙa'ida ko sai shi a suna yi bisa ga lakanan ta Karbala ko kamar wato na ai. To qala na'am, ya ce ba a yi duna zira'i, amma kuma bayan zira'i. Al-qura'u nan ga abin da yake nufi wa mastadala min al-harrati, abin da yake yayi tsawo na al-harrati, baka ƙasa can an saba da shi al-hirra da al-hurra da al-harra, wato cikin wanga me yake da suna yawa musallas na Qutrub. Wa hiya ardun zatu hijaratin sud, ƙasa ma abuciya duwar watsu babbaku. Qala ayusalli ala ra'sil kalbi, mutun ya samu shi sujad sallah bisa ga kankare? Qala na'am, ya ce ƙwarai, daidai yake kasa'iril hadb, yana daidai sauran duwatsun duniya duka. Ra'sul kalbi hasani. Qala ya ce ayajuzu lidarisi hamlul masahif, yana halalta ɗauka Qur'ani ko yana halalta ga mai karatu? Asuli na'am ko. Qala ya ce to la, bai halalta. Wala hamluha, hakan ba ɗauka Qur'ani fil malahif, cikin bargwana, wato mai hinne kenan. Addarisu alhaidu, mai al'ada ita addaris nan gaba makaranci ba. Qala ya ce ma taqulu fi man salla, mi za ka cewa ga wanda ya salla wa anatu, amma gashin mara ti bari zatun ga hili yake, bai ruhi al'aura ba? Qala ya ce salatuhu ja'izatun, sallati ta kyau. Al'anatu nan ga aljama'atu, jama'a ake nuhi, jam'i taro, min humril wahshi, na jakkan daji. To in ka diba don kana da jakkai suna can waje kai sallah, to ai kaga babu abin ga sallar ka lahiya lau take, da suna cike da suna waje ɗaya ga sallah. Da sai ce anatu bariza, don haka al'anatu jakkan daji, gargen su. Qala ya ce fa in salla wa alaihi sawm, mutuna ya salla ana bi ne azumi, me alaka sallar azumi? Qala ya ce yu'idu walau salla mi'ata yawmi, in ya salla kwana 100 shi mai shita. To as-sawmu huwa zarqun na'ami, aman jimina, kamar kashin amantana, don haka gare su najasa na. Qala fa in hamala jirwan, in ya ɗauki dan kwaikwayon karifa wa salla ya salla? Qala ya ce huwa kama law hamala baqin ladidi yake da ya rungumi yaji masoro alful. Aljiru as-sigaru min al-qisa'i war rumman, in ƙananan wai ana nuhin tsayan tsana hakan ga kamar su kankana ga da rumani. To don ka ɗauki sallah ai ba ta ɓaci, amma can asali aljiru ha dan kare najasa na, don najasa yana abin da sai an tabbatar da dahara ta jiki ne ko ta mai sauransu, masaban dai na mazahib gashi ne da sauransu. Qala atasihu salatu hamil alqarwa, shin wanda a ɗauke da gwaiwa sallah ta tana inganta sahihiya ta? Qala ya ce la, sallah ta to ina zina da ita mai doke ta ba. Qala ya ce la, sallah ta bata inganta ba, walau salla fawqa al-marwa, ko saman dutsen Marwa ya da. Alqarwatu nan ga mai lagatul kalbi, halallagen kare aka ne shi aka ne ka ko saman Marwa ya ta ai bai da sallah. Qala fa in qadara ala sawbil musalli najun, idan kashi ya ɗigo bisa ga tuwahin mai sallah, qala ya ce yamdi fi salati wala garwa, ya miƙe cikin salati babu lehi. Annaju nan ga as-sahabu girgije yakan nuhi allazi qad huraqa ma Uhud, an ka zubo da ruwa ne girgije dun ya zo ma kana sallah, yamdi fi salatihi. Haka annaju na da wacce ma'ana kuma yana da wannan. Qala ay juzu an ya ummar rijala muqanna'un, shin wanda ya lulluɓe huska tai, wato mace, yana halarta ta limanci maza? Qala ya ce na'am, ƙwarai.
Yawo mudarra'un wanda ma asal saye da mayahi riga ciki, wa ya'ummuhum shi limance su. Mace dai hawa yau almuqanna'u amma labisul maghfar wanda a saye da kwalkwali ya gani, wal mudarra'u shi ko labisul dir wanda a saye da sulke. Kaga ai namiji dai na limanci maza ko shi yake nufi, amma farko sai ka aza mace ta yaka halartar da limancin ta. Qala ya ce fa in ammahum man fi yadihi waqafun, wanda a saye da aurewar ruha mun dayi wanda aka yi da haurukan giwa ko kuma sauran irin ban kunkuru, ya zan ya limance su, in mace ta zan limami su ha don ita amman fi yadihi waqafun. Qala ya ce yu'iduna walau annahum alfun, su mai da sallah in su dubu na mamu. Alwaqafu na as-siwaru min al-aji, amma man fi yadihi waqafun ma'ana ta farko zaka aza wanda aka ba waqafi na wani abu ya riƙe shi ya limanci. To don an baka waqafi kana riƙe da wuri waqafi, waqafi yana hana masalla ko limanci. To amma ma'ana ta biyu ha mai saye da mundayi, kaga mace dai ba ta limanci. To shi na qala ya ce yu'iduna walau annahum alfun. Alwaqafu as-siwaru mundayi da aka yi min al-aji daga hauren giwa, aw zabli bi fathi zali yake, aw zabli ko kuma da ban kunkuru, kunkurun ruwa. Wa arada dai abin da yake nufi annahu la yajuzu lirrijali al-ihtimamu bin nisa'i, koyi dai da mata bai halarta ga maza, ba su zama limamai mata. Qala ya ce fa in ammahum man fakhzuhu badiyatun, wanda aka tara te buɗe al'aura ta kaga hili yayi limanci. Qala ya ce salatuhu wa salatuhum madiyatun, sallah ta da tasu duk tayi ta shuɗe. Alfakhazu nan ga al'ashiratu, yan uwa aka nuhi, don kana da yan uwa badiyatun ay yaskununa albadwa, an mazauna ƙauye, wai wanda adda yan uwa ƙauye in ya zan liman yayi limanci da mamu da shi yar sallallahu alaihi take. To amma ma'ana ta farko abin da zaka dibi wanda ka tattara te take ga hili, kaga al'aura bai ruhe ta ba, kaga babu sallah ai. To ya ce yaskununa albadwa. Wa khatara ba'du ahli lughati, sashin malaman lugha sun zabi taskin al-kha'i, a daure kha'un ɗin nan a ce fakh zu, haka sun ka zaba min hazihi al-fakhzi, na wannan al-fakhzu na jama'a, al-fakhz na yan uwa da dangi. Li yahsul al-farqu, don a samu bambanci ya tabbatu bainaha tsakanin wannan na al-ashira wa bainal udwi da al-fakhzu wato na gaba na ka tattara. Amma dai duk wanda kai yana da lugha huɗu, kana cewa fakh ko fikh, sannan kana da fakhizu, kana da fakhizu. Mun yi shi kullu ma kana ala wazni fa'ilin nahu kabidin wa katifin fa innahu yajuzu fihi al-lughatu thalas, fa in kana al-wasatu harfa halqin jaza fihi lughatun rabi'atun wa hiya ittiba'u al-awwal lisani fil kasri. To shine ya ce qala fa in ammahum as-sawru al-ajammu, in sa al-ajammu ko marqahu dugumi, ammahum yazal limamin su, qala ya ce salli wa halaka zamman, kai sallar ka bayan dabba babu zargi gare ka. As-sawru as-sayyid shugaba aka ne, al-ajammu allazi la rumha ma'ahu wanda bai da mashi shi aka ne. To ko da shugaba na bai riƙe da makami haka ma an gasu ai, indi ba yaki akai ba dole kai ta yi sujuda ko ruku'i ya ji ma wani ko wani ya ji abin ko ya ji maka ne. Qala ay yadkhulu al-qasru fi salati shahidi, matahina ya zo ba da shaidu kotu, shaidu kuma lahiyayye, shin kasaru tana shiga cikin sallah tai? Lahiya lago shi asali. Qala ce la wal ga'ibi shahidi, na rance da wanda ya hoku ga zati ne, amma ash-shahid ga hili shi ayoyi ne in ka dibe shi Allah kenan, na rance da Allah bai kasaru. Salatu shahidi nan ga salatul maghribi, sallar maghrib aka nuna idan ka ce ma ash-shahid ga kasaru ba ta shiga ga magriba ai. Qala ay yajuzu lil ma'zuri, to wanda an kawo uzuri yana halarta gare shi an yufira ya aji azumi fi shahr Ramadan, cikin watan Ramadan. Qala ya ce ma rukhisa fihi illa lisibyan, ai ba a yadda aji azumi sai ga yara. Ma'zur bai aji kenan ko kuma ga an yi mai uzuri. Yace al ma'zuru nan ga al makhatun, wannan an kawo salayarwa, wa huwa aidan al mu'azzar, ana ce mai haka nan al ma'zur ko al mu'azzar. To abin da yake nufi dai in wanda an kawo salayarwa ya isa yin azumi to ai wajibi na yi azumi. In ku wanda an kwashi dan shekara 7 na ko 8 ko 9 to ai kaga bai isa ba. Kuidu. Kaciya. Salayarwa Hausa ta abin ku. To shi kala ya ce fa halil mu'allisi, shin an ya'kula fihi, wai ango mai rumawa kenan ya samu ya ci abinci cikin watan Ramadan? Kala ya ce na'am, ƙwarai, bi mil'i fihi, cike da baki ne. To al mu'arrisu nan ga al musafiru matahi, allazi yanzilu fi akhir laylihi, wanda ke sauka ƙarshen dare ne, liyastariha summa yartahila, ya huta don ya tashi. Kaga matahi na don ya dan tsaya ya fakin ƙarshen dare ya dan kwanta, sai ya tayi koma ta aiko da mai uzuri a azumi ko. Yace bi mil'i fihi, cike da baki ne. Kala ya ce fa in afdara fihi al-uratu, in huntaye sun ka ci abinci cikin watan azumi fa, to da tsirara da sayar da tuwahi ai shi azumi dai in ya wajaba gare ka ya wajaba, don ba sallata ba. Kala ya ce la tunkiru alaihim alwulatu, in dai mutum na tsirara ya ci abinci cikin watan Ramadan to shugabanni kasu musanya musu. Al'uratu nan ga allazina ta'khudhuhum al-arwa'u, wannan masassara ta kama, wa hiya lahum ma bi ri'datin, masara ta kama su da cida da ƙarfi. In masara ta kama mutane kaga mutum ya ci abinci to ko shugaba haka ce mai sai ya azumi, don Allah ya sassauta mai, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. To qala ya ce fa in akala sa'imu, in mai azumi ya ci abinci ba'da ma asbaha, bayan ya waye gari watan Ramadan na, sai da safiya ta waye ka ci abinci, qala ya ce huwa ahwadu, kai shi mahi ya kewayewa lahu gare shi, wa aslahu kuma ya kyawu.
To asbaha ana nan ha istasbaha bil misbahi, yanzu abincin ma bai gane sosai sai ya kunna hitila. Kaga ai a hawadu ko ka ci abinci don akwai duhu, don babu duhu ba kunna hitila, kaga a hawadu. Kala ya ce fa in amada, to in yadda ganganta li an akala ya ci abinci lailan cikin dare, ba shi za a gani ba. Kala ya ce li yushammir, ce ta kwankwahe zailan jilati lil qada'i, don sai ya biya bashin azumin nan. Cin abinci cikin watan azumi da daddare yana kare azumi? Yace to ka biya bashin. To Ibnu Duraidin zakara ya ambaci abin da ake ce ma annaila, al-laila farhul hubari, hubara. Wato suna saɓani ga abin da ake ce ma al-hubara da al-karwan. Sai dai al-hubara wato ya hi kama da talotalon daji ko mace wanda bai da tozo, suna ce mai makwarwa, ya yi kama da shi, illari suna da bambanci. Shi ko alkarawan bu abin ga bukukuwa ko babbar jika ko kuma zalbe shi wannan. To Ibnu Durayd ya ce annan laila farhul hubara, shi wannan dan cako na zabun daji zaka cewa ko kuma ka ce talotalon daji. Wa qala gairuhu, amma wani ya ce waladul karawan, alkarawan mufradi, alkirwan jam'i ne, dan zalbe. To in kaga akala ya ci lailan tsuntsu, kaga ailu shammir lil qada'i zailan, kwacci tsuntsu cikin watan Ramadan yana ɗauke da azumi, ai sai ya biya azumin nan, nama ya ci. Amma sai ka aza akala ya ce lailan zarafi na ai fi lailin cikin dare, don haka allailu sunana na tsuntsu, lailu ya ci ba cikin dare ya ci ba. Qala fa in akala qabla an tatawara al bayda'u, mace ta hito fara kahin ta ɓoye ta wuce, shikenan sai mutum ya ɗauki lumayi ya ci abinci. Me alaka ɓoye wata da azumi? Inda rana na kahin ta ɓoye ka ci abinci, azumi ya kare. Inda daddare na kuma shikenan bai cuta shega. Qala ya ce yalzamuhu wallahi alqada'u, na nace da Allah sai ya biya bashin azumin nan. Albayda'u min asma'i shamsu, sunan rana na, wai in ya ci qabla an tatawara shamsu, gabanin rana ta faɗi, sai ya biya. Qala fa in istasara sa'imul kaida, idan mai azumi ya zo ya zauna kuma ya zaburar da ya motsar da alkaida makirci, eh wani aiki na asha, wato yayi shirya wata hitina. To me alaƙar kaidi da azumi? Sai dai ya tawaye lada ko saboda ya abin da an sabo. Qala ya ce abdara, azumi ne ya ɓaci wa man ahalla sai da na rance da wanda ya halalta farauta. Alkaidun nan ga alqai'u amai, amai na ya jawo da kai ne, sai alkaidun nan. Wastasarahu istar'ahu, ya kira shi ya jawo amai da kai ne. Qala ya ce alahu an yufṭira bi ilhahi dabihi, shin wai cin abinci ya samu yana wajaba akan mai azumi dole na bi ilhahi saboda na ce dabihi mai dafa abinci, shikenan don kuko ya na ce sai ka ci abinci sai ka ci abinci, yana halarta? Qala ya ce na mu kware babu komi, amma la bi dahi, kada ya dai ci abinci saboda nacewar mai dafa almadabihi abinciccuka. Ya halarta ma can ya ce i babu komi, amma ya ce kakkai daka ci abincin kuma mai dafa abinciccuka. To a dabihu waccan na farko da yake nufi alhuma, alhumma masassara, alhuma dahi, as-salib wato wanda an mai ƙarfi, masassara mai zahi, in tanna ce kai mi ka kare azumin ka sha magani. Qala fa in dhahikatil mar'atu, mace ta ita kyalkace da dariya fi sawmiha tana azumi. Qala ya ce badala sawmu yawmiha, azumin yana ta ya ɓace, dariya ta kare azumi. Dhahikat ha huna ay hadat, al'ada ta tana ɗauke da azumi sai ta yi al'ada. Wa minhu qawluhu ta'ala fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq, tayi al'ada, fa basharnaha bi fa bi sababi zalika basharnaha bi Ishaq. Kaga alamun haihuwa sun bayyana gare ta kenan, kuma ga ta yi shekaru. Qala fa in zahara al-judari, kama abin ga mika da suna finfuls, kaman na abin ga kuraje sun ka bayyana ala darratiha bisa ga kishiyata. Aljudari kurji na ya hito ma kishiyan mace, ba ita kanta ba, kishiyarta kurji ya hito ma. Qala ya ce tufdiru, ta aji azumi in azana, inda har ya sanar bi madarratiha zai cuta shi ta. Ga mara lahiya ga wanda an halalta ma aji azumi. Ad-daratu nahu aslul ibhami, can asalin babban harcin ta su al-khinsar bin sar al-wusta as-sababa al-ibham wa aslu sadi, ko kuma asulin turkin nonon, asulin nonon ta. In kurji ya hito mata kuma yanzu yanzu zai iya rikidarwa, sai ya saka mata masara da zazzaɓi, to ka ta aji azumin ta ko no. Amma kaga ala darratiha nata na kanta ba kishiyar ta ba kenan, amma ma'anar da ake fara hararuwa ad-darra. Qala ya ce ma yajibu fi mi'ati misbahin, in mutum ya mallaki hitila kwara 100 mika wajaba gare shi? Qala ya ce hiqqatani, ya ba da raƙuma guda biyu, kuma in shekara kusan sun yi uku sun shiga ta huɗu, sun isa aza musu ka sun cancanci ko kuma sun isa karo ya afka musu, shine alhiqa. Ya sahi ya kai abokina, almisbahu ba hitila aka nuhi ba. To ai abin hitila 100 kan ina suka sayan raƙumi ko guda, balle a ba da raƙuma biyu. Almisbahu annaqatu ya kanu taguwa allati tusbihu, wadda ke wayo gari fil mabraki magurhana. Qala fa in malaka ashara khanajir, in yan mallaki lauje 10 ha? Qala ya ce yakhriju shatayn wala yushajir, in sa iya tahu shi ba da akuya guda biyu, kai ya tsaya hutina kai husuma. Kuma lauje 10 kuma akuya biyu. Al khanajir annuqu taguwa ne, algizaru masu cikakka, algizaru darri masu cikakkat bubbuga.
Sannan wahidatuha ana cewa khanjar wa khunjur wa khanjur, kuma da khanjaratu duk ana cewa taguwa. Qala, ya ce fa in samaha lis-sa'i bi hamimatihi, to sa'ina ya taho sai ya mai rangwame shi wanga da zai ba da zakka bi hamimati, ya zaɓi wadda an mahi soyuwa ne halalta mai ita, ya bashi ita. Qala, ya ce ya bushara lahu yawm qiyamati, aljanna ta tabbata gare shi ranar alqiyama te zai yi horin ciki ƙwarai. To as-sa'i nan ga jabis sadaqati wal hamima khiyarul mali, zaɓar dukiya tai ai kaga ko ana son haka nan, abin da kake so ka ba Allah shi. Qala, ya ce ayastahiqu hamalatul auzari, shin masu aikatar da manya manyan laihuka, jam'u wizrin kenan aka gani, shin suna cancanta mina juzzan wani yanki mina zakati na zakka, yana halarta a ba su zakka? Qala, ya ce na'am, ƙwarai ku aba masu banna zakka idza kanu guzza ma ima yaqana. To al auzaru nan ga as-silahu ake nuhi, hamalatul auzari abin ga hamalatul auzari waɗanda a ɗauke da kayan yaƙi ake nuhi, hatta tabu al harbu, to sai yawa to shi aka nuhi, ba manyan laihuka ba, ba na wancan na ba. Idza kanu guzza waɗanda ɗauke da makamai in area boys na kan na haɗa na ba su komi, amma ma ɗauke da makamai in mayaka na ana ba su zakka kenan. Idza kanu guzza. Al auzaru as-silahu wa guzza jam'u ghazin. Qala ayajuzu lil hajj an ya'tamira, yana halarta ga mai aikin hajji ya umra? Qala, ya ce la, wala an yahtamira, bai halarta kuma shi lullubi. Al-i'timaru nan ga ba umra ake nufi. La yajuzu lil hajj an ya'tamira, ya sa rawani, wala an yahtamira, haka nan bai lulluba abin lullubi na mata. Kaga shi ko wal ikhtimar lubsul khimar, sanya mayahi. Qala fa hal lahu an yaqtula shuja'a, ya samu ya kashe wato jarumi? Qala na'am, ya halalta mai kashe mutum, ka kisasi za yi, ya ce ya kashe shi kama ya qatulu saba'i da ya kashe masu dawagi don kasu halaka shi. Ash-shuja'u al-hayyatu, maciji aka ne ya halalta in kaga maciji ko kana aikin hajji ka kashe maciji. Qala fa in qatala zamaratan, ya kashe mai gudawa mawaƙiya fil harami, cikin harami fa. Qala, ya ce alaihi badanatu minan na'ami, ka kashe abin ga mai guda zanna abin ga kisasi za a yi. Yace to badana zai ba da raƙuma minan na'ami, daga cikin dabbobin ni'ima. Az-zamaratu an-na'amatu jimina yakan hi, kaga abin da ka dace da ita sai ba da raƙumi go. Wasmu sautiha az-zimar, sunan sautin ta ana shi mai az-zimar. Qala fa in rama saqa hurrin, in yaji qabrun dafa fajaddalahu, sai mai kayi ya mutu. Qala yukhriju shatan, ya ce akwai ɗaya zai bai badalahu hururi ne. Saqa hurrin zakarul qumara, namijin hasbiya. Qala fa in qatala umma awfin, to in ka kashe namijin hasbiya sai ka ba da abin ga ba saqa hurrin kenan qabrun da ba, saqa hurrin to wance ne na zai koma hasbiya alqumara namiji kuma. Qala fa in qatala umma awfin, ya kashe macen da ake cewa umma awfin wa ba'da al-ihrami, bayan ya sa harami ko qabla al-ihrami na wa ba'da hudus ya diya. Yace qala ya tasaddaqu bi qubbatin, jinki ɗaya zai sadaka da shi min damin na abinci. Umma awfin aljararatu fara ba ta da abin da ke dacewa da cikin dabbobin ni'ima ko, don haka sai a ba da jimƙin abinci. Wasu suna ganin kuma cikin saidul bahari ma take don asalin ta gyashin kihita ne haka, amma ga mazhaba ce kaga sai an yi. Akwai sahabin da ya yi farautar ta lokacin da za su yi aikin hajji, ya ce bai ci ta ba, bai yi amfani da ita ba, wallahi face ya asalinta daga, ya san asalinta daga ruwana. Ga ko kaga wa uhilla lakum saydul bahri, an halarta muku. Don hakan ga ummu aufin aljarada. Qala ayajibu alal hajji istishabul qaribi, to abu takat alqaribi jirgi kwale kwale ka dan samu jirgi na ruwa yana wajaba akan mai aikin hajji? Qala na'am, ya ce awo. To mai gan mai aikin hajji jirgin ruwa, ya ce wajibi na liya su kahum don ya kai su ilal masharibi zuwa ga mashaya. Kaga alqarib dalibul ma'i, mai neman ruwa billahi cikin dare, kana tahiya ka bi hanya ta aikin hajji baka da guzuri, dole ka yana da kyau ka tahi da wanda ya san ruwa. Qala ma taqulu fil harami, zaka ci ga haram ba da sabti in asabi ta wuce daga Asabar Lahadi ko? To idan an riga Lahadi ta yi, duk abin da a haram ya ce har halla fi zalika alwaqt, ya ce ya zan halal. Don haka ita ke na amfani da haram Lahadi, Attanin, Talata, Narba, Alhamis, Juma'a, amma da Asabar ta taho shi kan haram ya kuma haram. Haka shi za a luruwa don ba da sabti. Amma fa abin da yake nuni alharamu almuhrimu, mi za ka cewa ga abin da yake, mi za ka cewa fil harami ai fil muhrimi, ga mai aikin hajji wanda ya daura harma ba'da sabti halqur ra'asi, bayan ya aske kai ne, sai ka ce halla ya yi tahlili ko ya walwala haƙi hajji, hajji ya kammala wai. Shi ne yakan yi wasabtu halqur ra'asi wa halla min tahlilil hajji. Ma taqulu fil muhrimi ba'da al halqi, ba'da halqi ra'asi, shi a fatawa sai ce ma taqulu fil harami ba'da sabti. Kaga farko abin da za a luruwa sai kaga na farko sai ka ce a wallahi Lahadi da Attanin da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a duk ɗaya na inda abu haram na haram na da su da Asabar. Allah ya ce ma taqulu fi bai'il kumaiti, mi za ka cewa ga abin da ya shahi cinikayya ta bakin bikini ko a karara, wai sana'ar dawaki ba halalta ba? Qala, sai ya ce mi haramun, ya haramta ka bai'il maita, kamar sai da musaina. To alkumaitu nan ga ba bakin bikili aka rara aka nuni ba, alkhamru giya yana daga cikin sunayen tana ce mata alkumaitu. Duk abin da ka san aka yi mu'amala da shi to yana yawaita sunaye.
Ana ce mata al-ajuz, ana ce mata al-khamr, ana ce mata mi, tana da sunaye mun kadiba can cikin makama ma mun ina jin mun irin ta ko kuma za mu kai gare ta. Mai sunaye kamar kuɗi na zai ce kaya, kuɗi, dukiya, minana, ana ta mu sunaye saboda abin da aka mu'amala da shi. Kala sai ya ce ay juzu bai'ul khalli bil hamil jamal, ya halalta a sai da kunu da naman raƙumi? Ya halalta, jinsi ya saba. Ina baka kunu kamar nama ko na raƙumi. Kala sai ya ce wala bil hamil hamali, haka nan da naman dawaki, naman ƙanana wato tumaki da awaki, ko haka nan bai halalta. Kuma ga yana halalta asalan saboda jinsi ya saba. Wanga kunu na, wanga nama na. To me zai hana cinikayya tsakanin su? Sai dai alkhallu can ibnul makhadi, dan dan mai naƙuda aka nuhi. Maka baka sai da nama na raƙumi ko nama da jinsin dabbat, nama da dabbat ba ai, ba zai yi ba. Kala to shi na ya ce wala yahillu bai'ul lahmi kaga bil haywani, ba sai da nama da dabba, sawa'un kana min jinsihi aw min ghairi jinsihi, kuma duk ɗaya na jinsin dabban na ko kuma wani jinsin nan, a'a. Kala ya ce ahillu bai'ul hadiyati, to sai da kyauta, kyauta ta an ka baka ta wani abu yana halarta sai suwa? Kyauta an ka baka ta abu yana halarta asalan ga shari'a ko? Don da kyauta ta a baka kyauta a ce baka sai suwa, ba kyauta ta kenan ko, ba naka na ba. Kala ya ce la, bai halarta. Wala bai usabiyati, haka nan sai da boya kamamma, asuli sai da boya yana halarta. Yace to baka sai da abin da an ka baka kyauta kuma baka sai da boyaka, bai halarta. To alhadiyatu nan gawa bit tashdidi ma yuhda ila alka'abati, abin da ake ba su hadaya zuwa Ka'aba. Wa yuqalu fihi hadiyatun, da hadiya ana sai suwa? Ba a sai suwa. Yawa bi taskini dali wa takhfifil ba'i. Shi ko wasabiyatu alkhamru, giya a sunanta na, kaga bai halarta sai da giya ai. Da ya ce ma taqulu fi bai'il aqiqati, me zaka ce ga saida shi ko asuli na da gashi wato na dabba ta suna, shi almutabadiru ila zihni, gashin nan na dabba. Kala ya ce mahzurun, an haramta alal haqiqati, bisa ga haqiqani. To al haqiqatu ma yazhabu anil mawludi fil yawmi as-sabi' min wuladati, abin da ake nufi nan ga shi abin da an ka yankin ba gashi ba, asali gashin na dabba. To ka ba sai da naman suna ai. Kala ya ce ay juzu bai'ud da'i alal ra'i, adda'i mai daga sauti ne yana halarta ya sai da abu alal ra'i ga makiyayi? Kala ya ce la, bai halarta. Wala alal sa'i, haka nan bisa kuma mai kwarmatu annamimi bai halarta a sai mai. Amma as-sa'i da adda'i, sai ce adda'i huwa baqiyatul labani akan sauran nono fi bar yana cikin hantsa. Amma don ka daga sautin ka, to in baka sai san ma wanda an makiyayi baka san ma, daga sautin ka bai hana maka sai san mai. Ko dole abin da an ka hana wayayye wanda ya waye ya san al'amura ne da kullun sai san ba kauye don kai kwarayya da kai ko shi don tsoron yaudara. Kuma la'allaki da mazhabar su ma sun ba da dama dukka tayi mutlaki na. Wala ala sa'i, shine ce to adda'i dai baqiyatul labani, sauran nono fi dir'i wanda a cikin hantsa. Wasa'i jabi sadaqati, shi ko wanda ke karɓa sadaka zakka shi aka nuhi. Qala ayu ba'u saqaru, ya halarta asira shahu bitamri da dabino? Kaga ya halarta ko? Kila na harauta zakai da abinka komi komi, shi kuma an ka ba da dabino. Qala ya ce la wa malikil khalqi wal amri, ba asai su na rinci nan mallakin halitta da al'amari. As-saqaru nan ga addabi suha, ina nan kamar madi asali zumar da ake narkowa amma ta dabino, ta ruwan dabino akan nan malkadewa amma tsaye ba da ruwan zaki, to shi addibsu ko addabisu. Qala ayashtari almuslimu salabal muslimati, yanzu musulmi na sayan tubar musulma, an kama musulmai an rinjaye su kuma aka toka sai kayan musulma, in ka sai sai me sama ta zaka kanta? Qala ya ce na mu kware ka sai abinka wayu rasu anhu, kaga ya ce ma a gari abin nan gare ka zama ta in yi mutu. As-salabu nan gale ha'u shajari, bawan icce aka ne, wa huwa aidan khusus sumani, ana ce ma kuma kunnuwan kaba wato as-salab. Na kaga ai ya halarta ko? Yana halarta musulmi ya sai bawan kaban musulmai mata ko kuma bawan icce na musulmai mata. Qala ya ce fa hal yajuzu an yubta ash-shafi'u, yana halarta a saida ko a sayi mai ceto? Qala ya ce mali jawazihi min dafi'in, ba mai hal ba min dafi'in mai tunkuɗiya ma bai zama li jawazihi ga halaccin wannan. Ash-shafi'u ash-shatu akan yawa ainihin can ba a sai ne, ba a sai da ɗa wanda a hakan. Ash-shafi'u ash-shatu allati yatba'uha sakhaluha, wadanda ɗiyan takaryarta. Qala ayu ba'ul ibriqu, ana sai da shantali ala bani al-asfari, bisa ga ƴaƴan harhar Rumawa, su banul asfar, ana sai da shantali ga kahirai, ana sai san musu shantali kan. Qala yukrahu, ya ce to makaruhi na ka bai ilmi gafar da kasan ba da asisa musu da kwalkwali. Kwalkwali wanga don kariya aka daga yaki, to ina ka ba su abin da zai tare ku kashe su in kun ta ka yaƙe su. To hal ibriqu nan ga asaifu aka nuhi asaqilu, takobi mai kaihi, bindigogi wa su sama kahirai harbi sai san mai makami ya yaƙe ka. Alkasirul ma'i, mai yawan ruwa wanda wai yana makarkata, shi alkasirul ma'i. Wa banul asfari ar-rum. Qala ya ce ay juzu an yabi ar-rajulu sayfiyahu, abin da kan noma kuma ka ɗebe abinka cikin bazaratai lokacin da yana halarta mutum ya sai sai. Qala ya ce la, ka san ya halarta ko? Yace to ba a sai sa, walakin li yabi safiyahu, ya samu ya sai da farantaccen aboki ne.
As-sayfiyu nan ga alwaladu ɗana alal kibri kuma ya girma. Wasafiyu can ko annaqatu algaziratu darri taguwa aka nuhi. Don hakan ga bai sai da ɗa amma yana sai da taguwa. Shi amma ma'ana. Qala fa in ishtara abdan, ya sai bawa, fa bana bi ummihi jirahun, sai an kaga aibi ga uwa tai. To min alaqat aibin uwa da aibin bawan da an sai? Qala ya ce ma fi raddihi min junahin, babu komi ga mai suwa. Uwa ba ta da lahiya kuma bawan ga lahiya ce kuma a ce ka mai suwa. Ya ce to ba abu komi. Al'ummu mujtama'ud dimagi, ƙwaƙwalwa aka nuhi ne. Ko da an kai mai aski sai an ga ashe an taɓa mai wani mugun sara, kila kana ganin ya tabu ka sai san shi, kaga kila hauka ta tashi tashi ta kai ina izaburuwa ba ya kashi mai gida. Kala ya ce atasbutu shub'atu, to yanzu shub ana tabbatuwa lishariki ga wanda kun ka hada fi sara cikin daji. Kun yin tarayya abu cikin daji, daji kila gona ko wani abu, shub'a tana yiwa kuna kana kama shub'a. Kuna da gona guda, kace zaka sai suwa ko kace sai sama wani ya samu, ya ce a bari shi zai sai, ya halarta. Amma sai ya ce la, bai halarta wai. Wala lishariki, haka nan bai halarta, wato shub'a ba ta halarta ga wanda kun kai tarayya fi safara'i, wato ga giya. Kaga kamanta waccan shub'a ta daji da giya. As-sahara nan ga al'atanu jakan daji allati yumazuju bayaduha gubra. Don shi ya ce ba abin ga don kun hada jakkai, kila kuna da jaki 100 tare, to ta sai da guda 10 ko 15, sai ka ce ka kama shub'a, bai abin ga zai shi na ya gani. Was-safra'u ko annaqatu taguwa. Wai asulin magana da shi yake abin ga wanda ya hana ya ce babu komi, ba ka shub'a, shub'a ba ta halalta, ba a haramta shub'a asuli ga jakkai. Ka ce wai sai ka yi shub'a, babu wannan. Don kun mallaki jakan daji kuma don kun mallaki raƙuma, ba ka ce ka kama shub'a raƙumi komi. Amma ainihi in abu na kun ka mallaka, kila safara in mun ka ɗauke shi na zinari da azurfa ko azurfa, in mun ka ɗauki as-sahara'u daji, kun kai tarayya kun ka mallaki hili, shub'a na halalta. To amma ma'anar da aka nuhi bai halalta ka kama shub'a. Qala ya ce ay hillu an yuhuma, yana halalta a tafasa ma'ul bi'ir, ruwan rijiya, wal khala, na ruwan daji, mafaz inda an macira. Yanzu in ka ɗebi ruwa daji ko ka ɗebi ruwan rijiya, yana halalta ka tafasa su? Yana halalta ko? Qala ya ce to bai halalta in kana fil fala, amma in dajin na can inda ka ɗibe su, to fala, baka tafasa su. To yuhuma ana nufin yumna'u, wai ana hana ruwan rijiya. Yuhuma yumna'u wal khala al kala'u. In dai rijiya na daji kuma haki na daji, baka ɗubo shi ka kawo shi gida ba, to in can na fil fala fala, baka hanawa. Amma in rijiya ka cikin gidanka na haka ita kana hana mutum ko in haki na ka ɗubo shi ka kawo shi cikin gida kana hanawa. To don shi ce in kana fil fala fala, amma can asali za a ɗauki yuhuma ayyuskhan, ana tafasawa, kaga ai ya halalta. To tunda halalta addini kuka dibin ya ce, sai ya ce la. Qala sai ya ce mata qulu, miza kace fi mai tatil kafir, ga mataccen kahiri? Qala hillun. To ko yankakken kahiri ana le mata ce. Yace hillun, ya halalta, lil muqimi, ga wanda azza wani, wal musafir, ga matahi. Al kafiru nan ga al bahru gulbi aka ce makafir. Wa maitatuhu, matacce ne, as-samaku dafi fawqa ma'ihi, kihi ne da ya taso saman ruwa ne. To alhamdulillah, nan za mu tsaya kenan insha Allah. Amin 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 amin.